Ana raɗe raɗin hukumomin Saudiya sun cafke wasu mata biyu da ake zargi da kasancewa uwa da matar jagoran 'yan bindiga Ado Aleru. Rahotanni sun bayyana cewa an kama su ne a birnin Madina bayan wani sumame da aka yi bisa bayanan leƙen asiri daga hukumomin tsaro. Ado Aleru na ɗaya daga cikin manyan 'yan bindiga da Najeriya ke neman ruwa a jallo saboda hare-hare da garkuwa da bayan Allah. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Ana raɗe raɗin cewa hukumomin Saudiya sun kama wasu mata biyu da ake zargi da kasancewa uwa da matar shahararren jagoran 'yan bindiga a Najeriya Ado Aleru. Rahotanni sun tabbatar da cewa an daɗe ana neman Ado Aleru ruwa a jallo bisa laifuka da dama. Rahoton ABC News ya bayyana cewa an kama matan ne a birnin Madina na ƙasar Saudiya, inda ake zargin suna zaune ne da sunaye na bogi domin ɓuya ga hukuma. Ana ganin idan ta tabbata iyalan Aleru ne, kamun na iya zama wata babban nasara ga Najeriya a yaƙi da ta'addanci da garkuwa da mutane da ya addabi arewa maso yamma. Yadda aka kama iyalan Ado Aleru a Madina. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaron Saudiya sun gudanar da sumaman kama matan ne bisa haɗin gwiwa da Najeriya. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa an ce bayanan sirri sun nuna cewa matan suna da alaƙar ɓoyewa da safarar kuɗi da Ado Aleru. Sumaman da aka yi a birnin Madina na ƙasa mai tsarki na nuna yadda ake ƙoƙarin shawo kan ta'addanci da garkuwa da mutane a matakin ƙetare. Duk da cewa hukumomi ba su bayyana sunayen matan a hukumance ba, majiyoyi sun nuna cewa za su iya bayar da bayanai idan ta tabbata su ɗin uwa da matar Aleru ne. Ana zargin za su iya bayar da muhimman bayanai game da inda yake da kuma hanyoyin da yake bi wajen samu da kashe kuɗi. Ana zargin Ado Aleru da jagorantar hare-haren da suka yi sanadin mutuwar mutane da dama da kuma garkuwa da wasu da dama a jihohin Zamfara, Sokoto da kuma Kebbi. An daɗe ana neman Ado Aleru, wanda ya samu ƙarfi wajen yin ta'addanci ta hanyar tara kuɗin fansa a Najeriya. Wanne matakin bincike za a ɗauka a gaba? Ana sa ran cewa hukumomin tsaro na Najeriya za su yi haɗin gwiwa da na Saudiya domin gudanar da bincike mai zurfi da fitar da gaskiya a game da matan biyu da aka kama. Za a iya samun wani muhimmin ci gaba a ƙoƙarin rusa ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke hana zaman lafiya a yankunan Najeriya.